Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ko za mu ci gaba. Kasa magana Abu Sadiq yayi saboda ya san halin da sarai, muddin yayi magana za ta ƙara rikice musu ne kawai. Anti Jamila da Asmi ne suka dinga rarrashinta har suka samu ta kwantar da hankalinta ta yi shiru. Har inda suke zaune Suhana ta kawo su mominta saboda irin sanda take yi wa Amiran, haka kawai take jinta har cikin ranta. Da sakin fuska Suhana ta ce, "Momi, ga Anti Jamilanmu da kuma Anti Asma'u, wannan kuma shine abban Amira," ta faɗa tana nuna Abu Sadiq da ke zaune yana ta baza uban murmushi. Da sakin fuska duk suka shiga gaida momin, sannan su masu Hajar da Aisha suka gaishe su. Sosai ita ma momi ta ji ahalin su Amiran sun bala'in burge ta. Sun kuma kwanta mata a rai, musamman ma yadda ta ga suna girmama ta duk da cewar yau suka fara ganin ta. Sai wajen ƙarfe 3 sannan suka ban makarantar suka kama hanyar garin na Kanon Dabo, kusan a tare motocinsu suka tashi zuwa birnin Kano. Washe garin ranar, zaune suke a class bayan an gama gabatar da darasin history. Suhana ta kalli Amira ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "Wani matsayi kika ba wa Ahmad a zuciyarki bayan na 'yan uwantaka ta jini?" Wata irin ƙwarewa Amira ta yi lokaci guda kuma ta zuba wa Suhana narkakkun idanunta ta ce, "Ban fahimci tambayar ki ba, Suhana. Sai nake ganin da za ki yi min bayani dalla-dalla da zan fi fahimtar tambayar taki." Murmushi Suhana ta yi, still idanunta na kan littafin da ke hannunta, ta ce, "Eh, tambaya nake miki akan mutumin da ke hana zuciyarki nutsuwa, wannan mutumin dai wanda yawan tunaninsa yake hana ki yin bacci cikin dare a kowace rana, to a kansa nake magana." Suhana ta faɗi hakan tare da mai da kallonta ga Amira, wadda gaba ɗaya ta san dare a zaune tana binta da kallon mamaki. Suhana ta ci gaba da cewa, "Duk da cewar baki faɗa min labarin soyayyarki ba, amma na karanci hakan da daɗewa a ɗabi'unki da kuma halayyarki, bugu da ƙari kuma cikin ƙwayar idanunki. Haka kuma ban sake tabbatar da hakan ba sai a jiya sanda kika rungume Ahmad a gabana. A ranar na ganki a cikin farin cikin da ban taɓa ganinki a cikinsa ba a iya haɗuwata da ke. Ina son ki sani Amira, so tari hankalinmu da nutsuwarmu, ke har ma da kulawarmu sukan tafi ne zuwa ga mutanen da muka fi basu muhimmanci ne a cikin rayuwarmu. A wasu lokutan ma sai ki ga har mukan iya karanta abin da ke ransu ba tare da sun faɗa mana shi ba. Wallahi Amira, na damu da ke ta yadda baki taɓa zato ba. Haka kuma nakan ji wani iri a duk lokacin da naga kina kuka ko kina cikin damuwa. Shin kin san me yasa nake jin haka?" Girgiza mata kai tai da sauri alamar a'a. Murmushin takaici Suhana ta yi sannan ta girgiza kai ta ce, "Sabida kawai na damu da ke ne Amira, saɓanin Ahmad wanda san babu ɗigon son ki balle tausayinki a cikin zuciyarsa. Wallahi Amira, lokaci yayi da zaki yi wa kanki faɗa tun kafin tunani ya kassara miki rayuwa akan mutumin da ko kaɗan bai damu da ke ba kuma baki a gabansa." Suhana ta faɗa tana tsare ta da manyan idanunta cike da tausayawar ta gare ta. Kura mata idanu Amira ta yi kimanin tsawon mintuna saboda yadda bakinta ya mata nauyi, da ƙyar ta iya fusgo maganar da ta yi mata saura a ranta. Kasa magana ta yi, dole ta yi shiru, illa sauke wata nauyi ajiyar zuciya da Amiran ta yi tare da bayyana zallar alhininta akan jarrabawar son wanda san bai damu da ita ba ko kaɗan. Sannan ta kalli Suhana hawaye na zubo mata ta ce, "So tari a rayuwa gazawarmu tana ga abin da zuciyarmu ta fi ta'allaka da shi ne Suhana. Shi yasa har zuwa yanzu na kasa gane karatun da Yaya Ahmad yake biya min ta hanyar wulaƙanta ni da kuma nuna min ƙiyayyarsa a fili. Babu abin da zan ce ko kuma zan iya yi akan wannan lamarin face abin da Allah ya hukunta shi a kaina. Don haka mu bar shi kawai a mizanin ƙaddara ta ce hakan." Amira ta faɗa tana zubar da hawaye tamkar an kunna famfo. Wani muskilin murmushi Suhana ta saki wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Haƙiƙa na fahimci rauninki a cikin wannan al'amarin, sai dai duk da hakan ya zama dole ki nuna wa Ahmad cewa ko da shi ko babu shi zaki iya yin rayuwa.
Ta haka ne kawai za ki iya ƙaryata tunaninsa a kanki. Idan kuwa har kika ci gaba da tafiya akan wannan tsarin, to wallahi ya dinga ƙuntata miki kenan, ta yadda wata rana sai kin zargi kanki da kanki. Murmushi Amira ta yi, still hawaye yana bin kyakkyawar fuskarta, ta ce, "Na gode sosai da shawarwarinki da kika bani, Suhana. Haka kuma ina mai baki tabbacin cewar insha Allah zan yi amfani da shawararki a gare ni. Sai dai dan Allah ko da kaɗan ne ki dinga yi min uzuri akan wasu abubuwan, ni kaina wallahi ba a san raina nake yin su ba." Dafa kafaɗinta Suhana ta yi ta ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na yi miki uzuri a komai naki, Amira. Zan kuma dage da taya ki roƙon Allah a kai insha Allah. Ke ma kar ki yi sake da addu'a, domin ita addu'a makami ce ga dukkan mumini, kuma tana canza ƙaddara daga mummuna zuwa kyakkyawa." "Insha Allah zan dinga yi, bestie, thank you so much." Hararta Suhana ta yi ta ce, "Me na gode min kamar wadda na yi miki wani gagarumin abu? Daga yau kar ki sake yi min godiya akan komai, idan har ba haka ba wallahi za mu yi faɗa da ke." Dariya Amira ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana, ta ce, "Insha Allah ba zan ƙara ba, ranki shi daɗe." Dariya suka yi ga baki ɗayansu. Da wannan hirar tasu ta dasa aya sakamakon shigowar malamin Ingilishin su cikin ajin. Tun daga wannan ranar Amira ta rage yawan tunanin Ahmad tare da mai da hankalinta akan karatunta. A wasu lokutan ma har mamakin kanta ta kai yi idan aka yi wata tambayar kuma ta bada amsa daidai a class. Sai a yanzu ta gane ma'anar Suhana a cikin rayuwarta. Cikin ikon Allah, sanadin tunatarwar da Suhana ke yi mata yasa take samun ƙwarin gwiwa sosai a dukkan abin da ya shige mata duhu. Kullum tana tare da ita, ba ta barinta ita kaɗai, balle har tunani ya samu damar samun gurbi a tare da ita. A haka suka cinye term ɗin ba tare da ta samu zarafin zama yin wani tunanin wani can wai shi Ahmad ba. Sai dai duk da hakan babu wani abu da ya ragu daga cikin irin son da take masa, shi yasa take zargin cewa sonsa a cikin jininta yake. A kwana tashi babu wuya a gurin Allah, yau aka yi wa Samira hutu, kasancewa duk gari ɗaya za su taho ita da Suhana, yasa direba ɗinsu Suhana ya ɗauko su ba tare da Abu Sadiq ya zo ɗaukar ta ba. Sai da suka fara kai Amira gida sannan suka wuce da Suhana nasu gida da ke Rijiyar Zaki. Al'amarin gidan a wannan lokacin za a iya cewa abubuwa da dama sun faru masu daɗi da marasa daɗi. Tsakanin Hajiya da Anti Jamila lallaɓawa ne kawai, saɓanin ita Hajiyan wadda take kullum a neman abin da za ta tashi hankalin kowa take. Sosai Sadiq da Mujahid suka yi murna da dawowa Amira, haka ma Fatima wadda take mata ga Shamsuddin yayan Ahmad. Cike da girmamawa Amira ta gaida Anti Fati tare da tambayar ta su Aliyu da Biba. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Duk suna nan lafiya. Amira, ya gajiyar hanya?" Da murmushi a fuskarta ta ce, "Lafiya lau, anti." Ajiye jakar da ke rataye a bayanta ta yi tare da zubewa a kan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun da ke falon tana sauke numfashi wanda ke bayyana ainihin irin gajiyar da ke tare da ita. Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, "Anti Fati, na anti na take ne? Na ga tun da na shigo ban ganta ba." Dariya ta sannan ta ce, "Tana kicin tana yi miki girki na musamman duk saboda zumuɗin murnar dawowarki." Da sauri ta miƙe tana dariya da ke ƙara mata kyau ta ce, "Kai, in dai kuwa haka ne ban ga ta zama ba, ba zan iya jiran fitowarta ba, gara na je na same ta a kicin ɗin." Tsaye take jikin sink tana wanke hannu, da gudu Amira ta faɗa jikinta ta rungume ta ƙam ta baya tamkar za ta shige cikin cikinta, ta ce, "I miss you, antina." Sai kuma ta saki kuka kamar ba ita ce ke dariya yanzu ba. "Me na kukan kuma, ke da ba a raba ki da shagwaba?" Anti Jamila ta faɗa hakan yayin da take ƙoƙarin janye ta daga bayanta. Turo baki ta still hannunta na riƙe da na antin ba tare da ta ce komai ba. Wani irin daɗi take ji da ta ganta a gida kuma a jikin antinta, wani irin mugun nutsuwa ne ke ratsa duk wata gaba ta jini da ke jikinta. Shi yasa take mata kallon uwa a gare ta tare da nuna mata zallar ƙauna. Komai Anti Jamila ta samu burinta Amira, shi yasa Allah ya sanya wata irin shakuwa a tsakaninsu mai wahalar fassarawa. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, "Yi haƙuri ki sake ni haka, kar ki sa Abu Sadiq ya rangaɗo mana amarya."
Dariya Amira ta yi sannan ta ce, "Tab ɗijen, wane shi da yi wa antina kishiya? Ai wallahi ni kaɗai ma na ishe ta, sai na sa ta gudu gidan iyayenta don ba ta da muhalli a gidan nan." Ta faɗa tana dariya. Ke dai ƙyale namiji kawai inda kika gansa, duk da cewar ni ina da tabbas akan nawa mijin 100%. Dariya Amira ta kuma yi ta ce, "Yanzu dai anti, na abincin da kika girka min yake? Na fara kai shi cikin ciki na kafin na je na yi wanka." Ta ƙare maganar tana kallon idon Anti Jamila. Dariya ta yi sosai sannan ta mai da kallonta ga Amiran cike da nutsuwa gami da mai da hankali. Tun daga sama har ƙasa take kallon yarinyar, gabanta na wani irin faɗuwa. Babban abin da ya fi tsaya mata a rai shine yadda ta ga kugunta ya wani irin fashe, ma'ana hips ɗinta ya fito sosai. Haka kuma ƙirjinta ya cika sosai da dukiyar Fulani, kamar ba Amiran da ta sani kafin su kai ta makarantar kwana ba. Sosai uniform ɗin ya bi jikin Amiran ta yadda duk wata sura da ke jikinta ta gama bayyana kanta. Tambaya ɗaya ce take mata yawo a cikin zuciyarta, ita ce shin yaushe Amiranta ta yi wannan mahaukacin girman ba tare da ta lura da hakan ba? Amira ce ta katse mata tunani ta hanyar cewa, "Wai anti, na abincin nawa yake ɗiba? Ni kam gaskiya ba zan iya jiran ku ba, na yi kewa abincinki sosai wallahi," ta faɗa tana wani langabar da kai a shagwabe. Bata ce mata komai ba, ta juya tana sake ɗaure hannunta a ƙarƙashin ruwan da ke gudana. "Ki daure kawai ki je ki wanka, kafin nan mijina ya dawo sai ki fito mai lunch." Dariya ta yi sannan ta kalla ni ta ce, "Yauwa, ni kam na ga Anti Fatima a falo, yaushe ta zo ne?" Da mamaki sosai a fuskarta ta ce, "Ai ta jima da dawowa gidan nan, hala baki sani ba ne." "Wallahi ban sani ba, ina zan sani anti, ni da nake makaranta." "Oh, kuma fa haka ne, ashe fa kina school. To amma ai ba a nan gidan suke. Kin ga malama, dokar Hajiya ce hakan, idan kuma kina da ja sai ki je ki tambaye ta dalilin da yasa ta ce su dawo nan din." Da sauri ta fice daga kicin din tana dariya ta ce, "Wane ubana ni, rufa min asiri." Tana shiga ɗakin wani tattausan ƙamshin turaren wuta ne da ke hancinta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ɗan tsayi wadda ta bayyana ainihin irin kewar ɗakin nata da ta yi. Murmushin jin daɗi ta yi a fili ta furta, "Wannan na san aikin antina ne." Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba ta faɗa toilet ta rangaɗa wanka ta fito. A nutse take takowa tamkar wata wahainiya saboda ƙasaita. Wani farin tawul ne a ɗaure a ƙugunta, sai kuma wani ƙarami a hannunta, tana goge tsintsiyar wuyan zuwa kafaɗunta da shi. Gyara zaman tawul ɗin da ke ɗaure bisa ƙirjinta ta yi sannan ta tsaya cak sabida ganin wani haɗaɗɗen faranti na silba an yi masa yarfe da ruwan zinari a ajiye bisa kan dressing mirrornta, ɗauke da kayan marmari a cikinsa. Wani irin mamaki ne ya dinga bin duk wata gaba ta jikinta, sabida iya rayuwarta bata taɓa cin karo da faranti mai kyau da tsari irin wannan ba ko a labari. Tabbas tana da tabbacin cewar ko a gidan sarauta ba lallai a samu irin wannan farantin ba. Ƙarasawa ta tare da mai da idanunta kan kayan marmarin da ke saman farantin, su ma dai ba irin namu na nan ba ne, sun fi kama da na yankin ƙasar Saudiyya saboda kyansu. Kanta ne ya fara ɗaurewa, amma kuma sai zuciyarta ta tsaya cak a lokacin da take ƙoƙarin zurfafa tunaninta a kan wannan kayan marmarin. Zama ta yi daga gefen farantin tana sake ƙare masa kallo tamkar wata sakarai. A natse ta kai hannunta ta ɗauki aful guda ɗaya ta fara ci. Lumshe idanunta ta yi saboda wani shegen daɗi da apple ɗin ya mata, har ta cinye tana santi. A haka ta cinye fruit ɗin tas ba tare da ta rage ko da guda ɗaya ba. Ƙurawa ayaba da ke kan farantin idanu ta yi, ita ma ga ta nan manya-manya da su, sai ka ce ba ayabar gaske ba, kamar ta roba. Sai da ta gama kallonta sannan ta ɓare guda ɗaya ta kai bakinta. Wani irin limshe idanu ta yi saboda yadda abin ke mata daɗi. A haka har ta gama cinye fruit ɗin tas sannan ta saka kayanta ta fita zuwa falo. Ko da ta fito a dining ta same su suna dab da gama lunch ɗin ma. Kujera ta ja ta zauna sannan ta mai da kai ga Sadiq ta ce, "Kai, abban ku bai dawo bane ba na gan ku kuku kaɗai?" Ɗaga mata kai ya yaron yayi yana yamutsa fuska kamar zai yi kuka. Shafa kansa ta yi sannan ta ce, "Kar ka damu sweetheart, ba zai daɗe ba, zai dawo insha Allah. It may be aiki ne ya mushi yawa a office ya sa bai dawo ba. Dan lamanta da shi sai ya yi ai tun da shi baya jin rarrashi." Anti Jamila ta faɗi hakan cike da ƙosawa da magana. Dariya Mujahid ya sana ya ce, "Mommy, ai Daddy zai dawo yanzu ko?" Ɗaga masa kai ta yi tare da kai kofin glass ɗin da ke ɗauke da lemo mai sanyi bakinta. "Af, Kin ga ma na manta anti, yaushe kika yi sababbin plate ɗin 'yan gayu masu shegen kyau kamar a gidan sarauta? Dakata antin ta yi da cin abincin da take yi, ta ce, "Sababbin plate kuma, Amira?" Ta mayar mata da tambayar cike da rashin fahimta. "Eh mana anti, wanda ba kika zuba min fruit aka kai min shi ɗaki nake magana." "A'a, ni ba wani fruit da na aika miki da shi ɗaki. Baby dai idan ki ne miki gizo. Ni rabon da na ga fruit a gidan nan ma ai zai kai kwana 2 tun da namu ya ƙare." Shiru Amira ta ɗanyi kamar mai tunani, sai kuma ta miƙe ta ce, "Anti, bari in je na ɗanyi bacci. Na gaji wallahi." Da kulawa Anti Jamila ta kalle ta ta ce, "To, kin fasa cin abincin kenan kuma?" Ni ba zan iya cin komai ba yanzu, na sha fruit a ɗaki, cikina ya cika." Ɗauke kai ta yi sannan ta ce, "Kin huta a yi cikinki ne tunda ke ba yarinya ba ce." Tana shiga ɗakin gyara ta ɗan fara, don haka sai da ta kammala tsaf sannan ta kwanta. A haka har aka fara kiraye-kirayen sallah tana aikin bacci, kasancewar a cikin period ɗinta take. Ko da Abu Sadiq ya dawo ta farka daga bacci, don haka kusan a tare suka yi dinner, sannan ta yi musu sallama ta koma ɗaki ta kwanta. A nutse take sauke numfashi cikin kwanciyar hankali. Wajen misalin ƙarfe 3 na dare ta ji ana tashinta da wani irin salo mai firgitarwa. A hankali ta ji baccin da ke idanta yana raguwa tamkar ana yaye mata shi. Tas idanunta suka buɗe rangadadau. Da wata irin murya mai ɗauke da amo a cikinta ta ji ana kiran sunanta ƙasa-ƙasa, wanda tun da aka haifo ta ta zo duniya ba ta taɓa jin irin wannan sautin ba. Daidai kunnenta na dama ta ji an ce, "Barka da dawowa Khadija, muna taya ki murnar dawowa gida. Hakika lokaci yayi da zaki fahimci cewar ke ba mutum bace kamar kowa. Lallai ke ɗin ta musamman ce wadda kike da baiwar da kaf danginku babu mai kamar ta." A firgice ta juyo da wani irin mugun sauri ta mai da kallonta ga inda take jin sautin na fitowa. Tana juyawa ta zabga wani uban ihu wanda ya sa gaba ɗaya gidan ya amsa kuma ya gauraye da sautin ihun nata, saboda aron gamar da ta yi da wata halittar ta daban wadda bata taɓa ganin irinta. Ko'ina na jikinta rawa yake yi saboda tsabar tsoro da tashin hankalin da take ciki. Wata uwar dariya ce mai tsananin tsoratarwa ta ga mai ɗakin tamkar an kunna ansakuwa. Sosai hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen ƙara gigita tunaninta da kuma nutsuwarta. Salati kawai take yi, bakinta na wani irin rawa cikin fitar hayyaci ta sake fasa wani uban ihun tamkar wadda ake zarewa rai. A wannan yanayin bata ƙi ta mutu ta koma ga Ubangijinta ba sakamakon wannan babban al'amari da ke wakana a cikin wannan sulusainin daren tare da ita. Wani farin haske ne fari tas da sirkin ruwan ɗorawa a jikinsa ya bayyana a cikin tsakiyar ɗakin, lokaci guda kuma ya gauraye duk wata kusurwa da ke cikin ɗakin. Wata matashiyar budurwa ce ta ratso ta cikin hasken, hannunta ɗauke da wani irin faranti mai shegen kyau irin na ɗazun da Amira ta ci kayan marmari a ciki, ɗauke da wasu ƙananan kofuna masu launin kalar ruwan zinari. A nutse take takowa har ta iso dab da gadon da Amiran ke kwance saboda tsananin firgici. Har gadon da take kai jijjiga yake, ƙanƙame idanunta ta yi ƙam sabida ba za ta iya jurar wannan tashin hankalin ba. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.